Masu kallon mu, barka da warhaka. Kuna kallon shirin sharhin fina-finai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga shafin Muradi TV. Wanda a yau za mu gabatar muku da sharhin fim ɗin Kwana 90 wanda yake zuwa daga Arewa 24, wato shiri mai dogon zango kenan. Sunana Abba Zaki, kuma ina tare da Mr. Dimage, tare da shi za mu gabatar da wannan shiri a yau.
To, masu kallon mu, godiya muke kuna kallon mu a wannan shashin Muradi TV a yanzu. Kuma muna gaya wa mutane masu kallo, ko kai sabon zuwa wannan shafin ne, ko kana nan da amma kana son kallon mu ne baka yi subscribing ba, na danna ma alamar subscribe. Kuma in abin ya burge ka, sai ka sa mana thumbs up. Amma bai burge ka ba, kar ka danna komai ba kai, amma kar ka manta dai ka danna subscribe.
Kuma kar ka manta ka danna alamar ƙararrawa saboda duk sabon shiri da aka saka ka dinga sani.
Ya, kuma in akwai wani sharhi ko karin bayani, za ka iya sa a comment a karkashi. So muna so mu yi magana ne akan shiri mai dogon zango akan Arewa 24, wato Kwana 90, kashi na biyu kenan ko?
Kashi na biyu, tun da na ɗaya ya ƙare ba.
Eh, na ɗaya ya kare. To, ni kuma na kalla kashi na ɗaya, wato babi na 13 kenan. Wato 13 episode a turanci.
Eh, episode 13.
So kuma yana da wayansu observation da na gani.
Ƙwarai da gaske.
Kuma Allah ya sa kuma a kashi na biyun nan ko ba maki su ma sun gani, sun ci gyara da sauransu.
Gaskiya ne.
So kafin mu shiga kashi na biyu, mu ɗora magana kan kashi na biyu, bari ɗan a gurguje in ba da observation ɗina akan abin da na observing a kashi na ɗaya, babi na 13.
13.
Wato wasan ƙarshe kenan na kashi na ɗaya.
Eh, gaskiya.
Cikin abubuwan gaskiya na so jarumai da dama. Wato Shehu Hassan Kano. Kai, acting ɗinsa ya Ai.
Ai ya hau ya yi sosai.
Kana kallo ma za ka manta wai actor ne.
Wai fim Eh, ka ɗauka ma ai gaske ne.
Da gaske ne.
Gaskiya ne.
A ga wannan ya shiga sosai.
Gaskiya ne.
Da Kafi Gwamna.
Kafi Gwamna, Yakubu Kafi Gwamna kenan.
Ya ci sunansa a wannan fim ɗin nan.
Gaskiya ne.
Gwamna, because acting ɗinsa shi ma is so realistic.
Gaskiya ne.
Kuma a cikin acting ɗinsa, wannan abubuwan da ya burge ni, irin jituwa ke cewa haɗin kai tsakanin shi da matansa.
Eh, akwai wannan mutual
Mutual relationship and understanding.
Na gane.
Shi ma gwamnan Da matarsa.
Da matarsa. Gaskiya ne.
Wato Sani Ma'azu kenan. Shi ma acting ɗinsa is superb, excellent.
Superb. Gaskiya ne.
Matan ita ma ta yi killing.
Sun yi blending.
Ka gani characters when No, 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 no.
Real couple. Wallahi.
So kuma abin cikin abin sa na ce characters relationship ɗinsu ya burge ni, ya nuna mun abin alheri kike yi, ka tabbatar matanka ya san da shi.
Gaskiya ne.
In tsiya ma kike, ka tabbatar ta san da shi.
Gaskiya ne.
Saboda kamar in babu ɗaurin gindin su, akwai matsala.
za ta baka goyon baya. Gaskiya ne.
Abin da so wannan a reality ma sai ka gan an nema mutum an rasa sha sha a ɗauki matansa.
Gaskiya ne. Haka yake. Gaskiya ne. Ta san
Saboda ana tabbatar ai ta san da magana.
Gaskiya ne. Sirrin da ke tsakanin mata da miji.
You understand? Eh, so za a ce a ji a ɗauki matansa, zai fito.
Gaskiya ne.
You understand? To, abin da aka nuna wannan fim ɗin ne gaskiya marubutan a gurin nan sun burge ni.
Sun yi ƙoƙari. Gaskiya ne.
Sun burge ni sosai akan wannan relationship ɗin da aka establishing. Kuma muna expecting a babi na biyu na no, season 2 kenan, wato kashi na biyu, su introducing something like that.
Kashi na biyu. Gaskiya ne.
You understand? Duk da ma a kafin mu shiga kashi na biyu dai, karin tsallake.
Kai.
Kuma a duk wayan abubuwan, Falalu Ɗorayi shi ma charactersa ya yi.
Ai ya dace da Sosai sosai.
Ka san shi ma tsohon ɗan daba ne.
A okay. Wai da gaske.
Aha.
A Mr. Dinesh, ka ce kafa ya zo ya kama ni.
Ah, ya kare ya shi ma gane abin da muke nufi.
Gaskiya ne.
Ah, shi ya san yadda ya tashi, you understand?
Gaskiya ya ƙoƙari.
Yana da background din, but ka san mutum ne da ya tashi a cikin irin wannan, in an ce dan daba ba wai an kashe kashe bane, a'a.
Gaskiya ne.
A ɗauki karnuka a ji a daba, a ji a farauta ka yauwa, farauta da sauransu.
Haka ne, farauta da sauransu, suna yi, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To, duk ya tashi da irin wayannan abubuwan, kuma da ya zo kuma as a filmmaker ya kawo shi a cikin attribute din, ya kawo reality din, ba ka yi denying ɗinsa ba akan Akan wannan character nan yayi gaskiya.
haka ne. Cannot deny, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan kashi na nan gaskiya casting din gaba ɗin sun yi ƙoƙari, kuma sun sa crew ɗin, banda technical work ɗin ma, su ma directors, mai ɗaukan hoto, Gaskiya a kashi na ɗin nan sun yi kokari.
Sosai, ai mutane sun yaba, kowa ya yaba.
So
Shi yasa mutane suka kagu, suka kagara, suna jiran kashi na biyu.
Yau, so a cikin abubuwan kuma da na ango kuma da ko ba a ce kuskure ne, kuma wasu kuma kuskuren bisa sauri, tun da abu sati sati ake saki da sauransu.
Gaskiya ne.
A ba maki kawai irin saboda sauri da ake aka dan manta.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da police ya biyo ni, shi police ɗin ya ɗauki bindiga ya bi Falalu Ɗorayi zai aura ta katanga.
Lokacin da ya haura katanga ɗin nan.
So kuma police yake ce, "Eh, eh, don't shoot." Sai na ce to ƴan uwansa yake ce kar su yi shoot.
Police ɗin da yake cewa kuma "Don't shoot."
Eh, to ka bi mutum wannan da wanda ka bi shi kuma ba wai bindiga gare shi ba ko sanda, ka ce "Don't shoot."
Kuma kana ce masa "Don't shoot."
To shi da ke tunani ko "don't shoot" din da yake nufi irin abokanan aikinsa ne kar su je su Eh, kar su je su harbe.
Yake gaya wa kar su harbe shi kenan. Wataƙila ko kar su harbi juna ne ko kuma kar su harbe shi.
So Wannan ya nuna alama wayannan ba 'yan sanda ba ne, irin jarumai ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ya
Kuma ba su samu training ba ko ba a ba su wani shawara ba, ina ga kawai they just okay.
Na Possibly. So cikin wannan ma ya kamata next time a dinga dan dubawa in mutum ne ma, in shi ba wani abu wani, in ba dakta bane, je zauna da dakta ko na sati ɗaya ne ma.
Gaskiya ne. Research is very important.
Research, Very important.
Gaskiya ne.
And then akwai wani waya dai da yake yawo a wannan kashi na ɗaya ɗin nan tsakanin Kafi Gwamna, akwai wayan Shehu Hassan Kano.
Wayar Shehu Hassan Kano wadda akwai bayanan sirri a ciki.
A ciki.
Da wayar da suke da Kafi Gwamna ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Kwarai da gaske.
To Falalu Ɗorayi ya ɗauke shi, amma sunan sa ma character ɗin na manta sunan sa ba, kar ku manta.
Na manta wallahi.
Duk ka san ya ɗan kumfi. So ya ɗauki wayan, sai Kafi Gwamna ya neman wayan, ya sa a je a nemo wayan nan.
Kwarai da gaske.
So shi kuma Falalu Ɗorayi kuma ya so ya ɗauki fansa, ko dama shi yana neman ya tafi prison ne.
Eh, ai ka san an kashe yarsa. Ai shi ma ai ka san su suke kamo 'ya'ya suke cire ido.
Kwarai kuwa.
To sai aka je aka cire idon yarsa.
Kwarai kuwa.
Shi ne ai abin da ya triggering wannan Anger ɗin.
Anger ɗin nan. To shi kuma ya ɗauki fansa. To bisa abin yana neman a kama shi a kashe prison ne, ko kawai shi ya akura da gudun?
Eh, ina ga dai kawai dai ya riga shi ka san ya riga ya ɗora hopes ɗinsa ne gaba ɗaya akan 'yan nan. Ya fi son ta akan komai. To tunda ya rasa ta, gara kawai shi ma Kowa ma kawai asiri ya tona, eh.
Ya mutu kenan. Kowa ya rasa. So wannan wayan nan kuma aka ɗauko shi aka je gurin police da shi, aka ba wani officer da shi.
Eh, wani mai gaskiya ba.
To wannan officer nan ya ɗauka ya ba CP a wannan fim ɗin. To wayoyin gurare wajen uku zuwa huɗu, waya daban-daban.
Eh, na gani. Daban-daban ce gaskiya ne.
Kagan irin wannan ya kamata ko waya 15,000 ne ma ya kamata a ya zama shine props ɗin.
A saya kawai ya zama saboda ka ai losing continuity, gaskiya ne.
To wannan discontinuity na is so obvious.
It's horrible. Gaskiya ne.
To kaga yanzu muna ganin fim ɗin ya burge mu har muna tsoro ma da gaske ne. Sai muka zo muka hango irin wannan kuskuren.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba. Duk da ma a cikin ya kamata in ambato makeup ɗin, saboda mai magana technical crew akan abubuwan da suka burge ni gaskiya, su masu wannan suka yi makeup ɗin, special effect, gaskiya sun yi ƙoƙari.
Nasir ne ai ina ga, eh, Nasir.
Sun yi ƙoƙari gaskiya.
Gaskiya ya ƙoƙari, yana ƙoƙari sosai.
To masu kallon mu, kar mu cika ku da surutu. Kafin mu dawo, bari mu dan je hutu lokacin lokaci, mun dawo sai mu ɗaura kashi na biyu, babi na ɗaya, me aka kawo, me muke tunanin zai faru.
Muka gani Me muka gani, me wanda bai yi ba, wanda muka kuma ya burge mu, me kuma ba mu yi tsammanin za mu gan shi ba muka gan shi. To masu sauraro, barkanmu da dawowa bayan tafiya hutun rabin lokaci. Yanzu kuma za mu ɗora akan inda muka tsaya, sharhin Kwana 90 kashi na biyu, babi na farko kenan.
Ya babi na farko sun fara, duk da ma a kashi na ɗaya, babi na ƙarshe, gaskiya da zafi da zafi aka gama.
Zafi zafi.
To da muka shigo wannan kuma sai na ji abin ya yi sanyi.
Tempo ɗin ya yi ƙasa.
Tempo ɗin ya kasa. Duk da ma na gan kamar a lokacin ana ƙoƙarin ina ji na gwamnati.
Ai ka san an samu transition na Gwamnati, eh, irin ka san akwai farkon gwamnati ta shigo, wannan kuma yanzu sun tafi, so kaga ai ba sa cikin wani farin ciki sosai su wa'yancan, sannan wannan kuma ba su gama gane yadda gwamnatin take ba da sauransu.
Saboda ma kamar na ɗan ga alama kamar mutane sun fara korafi babu wuta da sauransu.
Eh, tabbas.
Tun a cikin kwana 60 ɗin.
Kwana 90, farkon kwana 90 ɗin hawan wannan Gwamnati, eh, sabon gwamnati.
Sabon gwamna. So Tempo ɗin ya yi kasa.
Gaskiya ne.
Kuma wasu abubuwa da dama da na gani, ko in fara da abubuwan da bai yi mun ba ne?
Eh, fara da su mana.
Eh, to a cikin abubuwan ni dai da bai yi mun ba. Na san a lokacin da wannan yaron gwamna ya tuka mota ba yanda yake so a cikin unguwa, zai buga wani tsoho, yaran nan suka tashi suka zo rigima ya haɗa su. Ni a gani na yarinyar da ta fito, ko ta fito ma bai kamata ta zagaya ba.
Gaskiya ne.
Ta zagaya ta Eh, ta zagaya ta kalli me?
matsayinta na mace. Ta ce me?
You understand? Amma saboda director yana tunanin yana so
A samu conflict.
Ya samu conflict.
Force. Eh, na gane.
To ni kuma da ya fi burge ni akan dama a ce wai shi wanda ya kawo faɗa an kama rigar ɗan gwamna ɗin nan ne.
Eh, an shaƙe.
In ta fito ta zagaya ta raba su ta zazzage wancan.
Tana da right. Gaskiya.
Wannan ya ɗau mata mari da abin ya fi ba.
It makes more sense. Haka ne, gaskiya ne.
You understand?
Gaskiya ne, bai kamata a ce ta fito ba tun da dai ba rigima aka fara ba komai ba.
Ba hayaniya, ba komai.
Gaskiya ne, a matsayinta kuma na mace.
Akwai matsayinta na mace.
Gaskiya ne.
You understand? So amma ba laifi dai, ta dai ba da kunne.
Gaskiya
Aka yi shat.
Ta sha mari.
Ta sha mari.
Amma ko za su ai za su yaba aya zaƙinta.
Eh, so ɗaya kenan.
Ƙwarai da gaske.
Na biyu, kalman kwana 90 an faɗa har ma ya zo ya shi.
Redundant.
An faɗa, an faɗa, an faɗa.
An san kwana 90 ake kallo. An ce kwana 90, daga kwana 90 kaɗai. Har an daina ɗaga waya. An zo ya ƙara maimaitawa. An zo an ce mijinkin nan kwana, baban yaron nan kwana fasa 90 kaɗai da hawa mulki, kaza kaza kaza. An faɗa wajen guri uku.
Eh, so Ya yi yawa.
Ya yi yawa gaskiya. Da kawai wata 3, da sun faɗa sau ɗaya sai su ci gaba da cewa wata 3.
Wata 3.
Wata 3, tunda haka dai al'adar malam Bahaushe take.
Eh, wata 3.
Gaskiya.
But muna ji kawai suna so su tunatar mana ne sunan Fim ɗin.
Sunan fim ɗin ko? Wataƙila akwai wanda suka manta.
Eh, so ka san kamar kana sauraron rediyo ne. Abu ƙarami sai kaga an maimaita ma sunan abun shirin, maimaita ma sunan shirin.
Eh, haka ne. Gaskiya ne.
Kamar wannan shirin yanzu, shirin fina-finai akan Muradi TV.
Gaskiya ne.
Wata ci gaba da maimaitawa. To akwai ɗan ƙananan abubuwan da ba za a rasa ba, amma gaskiya sun yi ƙoƙari. Kuma wannan babi na ɗaya a gani na ba za mu a fara sun yi dai ƙoƙari ne.
Ba za a dai yanke musu hukunci ba tukun tun yanzu.
Eh, to, kai me observation ɗinka?
Eh, ni kuma abin da na ɗan ya ɗan abin nan ɗina irin ai a ƙarshen kashi na ɗaya an nuna tsohon gwamna ya ɗaga bindiga yana ƙoƙarin ya harbi kansa ne ko bai harbi kansa ba ne, ba mu sani ba.
Kwarai kuwa.
To kuma matsalar
Yanda ni na gani a zon ai gwamnan nan ya kashe kansa.
Ya kashe kansa, yauwa, kowa abin da ya ɗauka kenan.
Ko ni ma sai da na ce ka nan ba daidai ba, saboda ma ban taɓa ganin tsohon gwamna Najeriya da ya kashe kansa.
Ya kashe kansa, kuma wai sai muka fara ganin hotunansa kuma a gurin ɗaukan shiri. Kaga tun daga nan sun bata wannan ɗin kenan, ba suspense.
Ba suspense.
Yauwa, mun riga mun san bai mutu ba.
Ni na so masu yin fim ɗin ko masu kula da production ɗin su ana ɗaukan hoto, especially akan wannan karaktan tsohon gwamna.
Gaskiya ne, a set. Gaskiya ne, gaskiya ne, saboda
Saboda duk tunanin kowa ya mutu.
Ya mutu.
So hotonsu da ya fara yawo sai kashe surprise. Ka san da a misali ba mu gan hotunan ba, a misali lokacin da yaron ya gangaro bal sai ya sa kafa, muna ganin fuskarsa za mu ce "La."
Ya gangaro bal. Na ɗauka wansa ne kawai, sai na ga baban.
Kaga a lokacin
Zai ba mu mamaki ba. Ah, ai bai mutu ba. Amma kawai sai na ga sai muka ga fara ganin hotunansa suna yawo.
A lokacin man kana kallo a YouTube ɗin Arewa sai ka danna pause, ku yi fira, ku yi chapter, kai ai wannan bai mutu ba, ai abin da haka zaka.
Ashe bai mutu ba.
To abin nan kawai suka zo suka kashe mana wannan wannan surprise ɗin na gaskiya.
Gaba ɗaya sun yi killing suspense. Gaskiya. Gaskiya ne.
Gaskiya bai kamata a maybe next time da a ringa kiyayewa irin wannan.
Ya kamata a Gaskiya ne, ya kamata su dinga kiyayewa.
Saboda abu ne very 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 sensitive.
Sensitive. Gaskiya ne.
Kuma da ya fi ba da ma'ana kan labarin.
Kuma labari yana kansa sosai.
So what next?
Ina ga ai shi kenan ko sai dai
To masu kallon mu, ku saurari.
Sai dai kuma ba mu sani ba ko kuma masu sauraron mu su masu kallon mu su ma sun ga wasu abubuwa wanda ba mu gani ba.
Kwarai kuwa.
Wataƙila za ku iya bar mana comment a ƙasan wannan bidiyo da abubuwan da kuka gani da kuma abubuwan da kuma za ku faɗa.
Shi ma zaki zai ƙoƙari karanta comment ɗinku sosai, ni kuma zan danna likes.
Insha Allah.
Ina ganin comment ɗinka ya burge ni, in danna likes.
Kar ku manta fa ku yi subscribe, sannan kuma ku dinga danna alamar ƙararrawa saboda duk sanda aka yi sabon shiri ku dinga sani.
To kuma wanda bai kalli wannan babin da muke magana kai ba zai iya duba comment below. Mun sa link ɗin Arewa 24 na YouTube ɗinsu kenan. Akan wannan comment ɗin za ka iya kalla ka ga abubuwan da muka faɗa kai in ba mu yi daidai ba, kuma ka ga abubuwan da ya kamata kai ma ka gaya mana da ka yi mana ƙarin bayani, so da dukan mu kalla mu duba.
Gaskiya ne. To mun gode, sai mu ce sai mu ƙara haɗuwa a wani sabon shirin na sharhin fina-finai. Sunana Abba Zaki.
Sunana Mr. Dimage akan Muradi
TV.